Iran ta ce ta shirya da yaƙi da ƙasar Amerika daga shekara 10 zuwa ƙasar 20. Ta ce tana da makamin da zai kai ta wannan shekaru, sannan kuma tana da weapons production har yanzu wanda yake ƙera mata drones Shahed 136 da kuma missile nata kala-kala. Ta ce ta shirya yaƙi shekara 20. Yes, yaƙi da Amerika ba ƙaramin yaƙi ba ne, because kafin ka yi yaƙi da Amerika sai ka shirya. Idan ba haka ba za ka ji a jikinka. Saboda ku duba tarihin duk ƙasashen da suka yi yaƙi da Amerika, Amerika ta murƙushe su. Ta yi amfani da ƙawayenta wurin murƙushe wannan ƙasan. Saboda Amerika ba ta yaƙi ita ɗaya ta yi nasara, sai ta yi amfani da ƙawaye. To amma wannan karon lokacin da take buƙatan ƙawayenta, ƙawayenta sun ƙi zuwa saboda sun san waye ne ƙasan Iran. Iran sun shirya wannan yaƙi. Na tuna abin da tsohon da speaker ƙasan Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce, "We have been waiting for this moment for 2 decades." Da suna jiran wannan lokacin shekara 20. Ya ce, "We only have one message for American soldiers: come closer." Mun shirya wannan yaƙi shekara 20 muke shirya wa Amerika yadda za mu yi defeating ɗin ƙasar Amerika. Muna da saƙo da za mu ba wa sojojin ƙasar Amerika, shine su zo kusa. Me Iran suke nufi da shiri? Mun shirya, me Iran suke nufi? Shiri a nan shine, na farko dole ya zama na cewa kana da abinci saboda yaƙi za ka yi. Kana da abinci, kana da kuɗi, kana da makamai. Yes, Iran tana da abinci, ba talakawa ba ne. Suna da kuɗi, suna da abinci. Sannan kuma Iran, na gaya muku, sun shirya wa yaƙin nan saboda ba Strait of Hormuz kaɗai suka dogara wurin sai da mai ɗinsu ba, hanyar da suke bi jiragen su na mai wurin sai da mai. Na gaya muku suna da Chabahar Sea Road, suna da railway wanda yake daga Iran zuwa China, suna da kuma land daga Iran zuwa Pakistan, Pakistan tana saida musu mai. Suna da wurare da yawa na sai da mai ɗinsu. You understand? Ko da America ta toshe wannan, to za su yi amfani da wannan. Na farko kenan. Na biyu, Iran for a very long period of time, shekara 20 ko 20 da wani abu da ya wuce, Iran sun yi underground tunnel na ajiye makamai, rumbun makamai. Suna ta kera makamai suna ajiyewa a rumbunsu. Despite cewa an sa musu takunkumi na shekara 45, amma Iran sun san cewa rana kamar haka zai zo, akwai lokacin da Amerika za su ce za su yaƙe su, to kuma ranan ya zo. Ranan ya zo, Iran sun riga da sun mallaki makami, missile ɗin suna da shi a underground city sun ajiye shi. Different kind of missile suna da shi. Kuma abin da ya bada mamaki shine Amerika har yanzu, an samu wani ɗan majalisa Amerika yana ta ƙorafi a jiya cewa despite cewa Amerika tana ta kai hari, tana ta kai hare-hare, tana ta kai harare, amma har yanzu Amerika bata rusa rumbun makamin ƙasan Iran ba. Me yake faruwa ne? Suna ta asara. Wato yadda Iran ta ƙera gun ajiye makamanta a ƙasa da kuma inda take harba makamin, abun yana ba wa Amerika mamaki. Ya aka har yanzu ko da sun kai hari ba sa rusa exactly inda makamin yake? Saboda me? Iran har yanzu ba wanda ya san inda underground ɗinsu yake. Sai dai ku ga cewa sun ɗauki bidiyo ɗin idan manya-manyan sojojin su shiga underground, kamar yadda gidan jaridan Tasnim ta nuna cewa yau manya-manyan IRGC sun shiga underground city na missile, underground missile city sun shiga yau suna dubawa, sun yi bidiyo sun tura a duniya, amma hanyar wurin shiga zai wahala kaga sun bayyana shi, ba sa bayyana shi. Ko nuclear facilities nasu ma da aka bayyana, it was in 2023, hiran da Mahmud Ahmadinejad ya yi, ya ce abin da ya faru shine Deputy Intelligence Counter Intelligence, ya ce an ba shi wani assignment da shi da team nasu, mutane intelligent team nashi mutane 20, akan su cewa su je su duba, su yi bincike, su gane cewa Mossad agents da suke ƙasan Iran, su kamo su a yanke musu hukunci. Wurin yanke musu, ya ce sai Mossad suka yi recruiting ɗinsu wurin bayyana nuclear facility na ƙasan Iran har Amerika ta sani. Shine Amerika ta yanke hulɗa, ta yanke wannan agreement na Joint Comprehensive Plan of Action da Obama ya yi a 2015, ta yanke shi saboda Iran tana kera makamin nuclear, because tana da nuclear facilities.
Shi yasa na ce muku ba a cin nasarar ƙasa ko a ci ku da yaƙi sai wani munafiki ya bayyana abubuwan da kuke da shi. So Iran yanzu sun gyara abubuwan da duk abubuwa da kuka sani yanzu Iran, saboda an samu intelligent team nasu, intelligent officer nasu na ƙasan Iran wanda ake kiran shi Ismail Khatib, ya yi wani jawabi a policy reformation a 2024. Ya ce ya kamata mu ringa ɗaukan duk wani maganan da Isra'ila take yi ko magana ta yi, in dai magana ne, mu ringa ɗaukan shi da gaske, saboda mu barazana ne za mu ga cewa Isra'ila ta yi, amma Isra'ila fa da gaske take yi, za ka ga ta zo ta aikatar a aikace. So duk lokacin da Isra'ila ta yi magana, mu ɗauki wannan maganan da muhimmanci, saboda yadda Isra'ila take recruiting ɗin mutane a internet, take recruiting mutane, mu koma mu ɗauki da muhimmanci wurin samun information. Isra'ila tana da intelligence report da take samu bayanan sirri, tana amfani da information wurin samun bayanan sirri, sannan tana amfani da internet wurin samun bayanan sirri. Yace mu yi applying wannan abu guda biyu, hakan zai ba mu dama wurin gane abin da yake faruwa tsakaninmu da ƙasar Isra'ila. Kuma abin da suka yi applying kenan. Shi yasa ga intelligence unit na ƙasar Iran ya gyaru sosai. Yanzu an gyara shi ba kamar da ba, kamar yadda da take ana shigan su, ana amfani da su, amma yanzu sun riga da sun kawo doka: da zarar an kama ka ka bayyana bayanan sirri wa ƙasar Isra'ila, to wallahi zaka shafa wa kanka ruwa, zaka shiga damuwa, zaka shiga tashin hankali, kuma za a yanke maka hukunci. Kotu za ta yanke maka hukunci within one month, za a yanke maka hukuncin kisa, za a rataya ka. Allah samu dace.
Gidan jaridar ƙasar Iran mai alaƙa da gwamnatin ƙasar ya fidda waɗansu hotunan manya-manyan shugabannin duniya wanda ƙasar ke nufin ɗaukan mataki a kansu, wani list wanda ya jijjige tebur. Wani rahoto wanda ya jawo martani da kuma tafka muhawara a sassan duniya ya sa ko filter na kasa muku a lokacin da nake kawo muku wannan bidiyo. Gidan jaridar ƙasar Iran ne ya fidda wani rahoto inda ya bayyana hoton waɗansu manya-manyan shugabannin duniya wanda ƙasar ta mai da hankali gurin ɗaukan matakin ramuwar gayya a kansu sakamakon abin da ya faru na rikici wanda ya jawo rasa ran jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Biyo bayan sanarwa wadda jagoran kolin ƙasar ɗan gidan marigayi Ayatollah Ali Khamenei, Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, inda ya bayyana cewa a halin yanzu hankalin al'ummar ƙasar Iran da kuma masu goyon bayan ƙasar a faɗin duniya shine ganin an aiwatar da matakin fansa ga waɗanda ya bayyana a matsayin manya-manyan shugabannin duniya. Zuwa yanzu dai gidan jaridar ƙasar Iran mai suna Hamshahari ta fidda hotunan waɗansu manyan shugabannin duniya mutum 13 wanda ta bayyana su a matsayin waɗanda ƙasar Iran ke nema ruwa a jallo. Jerin list na wannan shugabanni sun haɗa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tare da firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. A cikin jerin da ya hallau akwai firaministar ƙasar Italy Giorgia Meloni. Cikin wannan list da ya hallau akwai Friedrich, ma'ana shugaban ƙasar Germany. Cikin wannan list da ya hallau akwai shugaban ƙasar UK, ma'ana shugaban ƙasar Ingila Keir Starmer, wanda ya murabus kwanaki kaɗan da suka wuce a baya. Sannan a cikin wannan list ɗin ya ƙunshi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Sannan akwai Pete Hegseth, shugaban hukumar tsaron ƙasar Amurka. Sannan hallau a cikin wannan list ɗin akwai sakatare na musamman Marco Rubio na ƙasar Amurka. Wannan mataki yana zuwa ne bayan wani rahoto da ya ikirarin rasa rayuwar jagoran kolin ƙasar Iran Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda kuma al'amarin aka danganta shi bisa hare-haren Amurka da Isra'ila. Wannan al'amari ya ƙara tsananta matakin hamayya tsakanin waɗannan ƙasashe. Wannan rahoto fa ya yi matuƙar jan hankalin duniya, inda aka bayyana cewa yiwuwar ɓarkewar sabon rikici tsakanin waɗannan ƙasashe ya ƙara tashi a daidai wannan lokaci. Sai dai tambaya ta a gare ku masu kallo, shin kuna ganin wannan jerin sunaye da hotuna da aka saki yana nufin barazana ce kai tsaye, ko ko ya kasance wani saƙo ne kawai na siyasa da ƙasar Iran ke aikewa? Ku bayyana ra'ayinku.
A daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke lasar takobin ruguza gadoji da cibiyoyin wutar lantarkin Iran idan har ba sun koyar da kai sun koma kan teburin yarjejeniya ba, a gefe guda kuma fargaba ta lulluɓe Gabas Tsakiya kan cewa Iran da mayaƙan Houthi na shirin toshe mashigin ruwan Hormuz da kuma Bab al-Mandab a lokaci guda. Matakin da zai iya gurgunta kasuwancin duniya tare da harba farashin gangar mai zuwa sama da dala 200. Masu sauraro, rikicin a yanzu yana barazanar durkusar da tattalin arzikin duniya ne baki ɗaya. Amma sai dai a daidai lokacin da al'amura ke ƙara ɗaukan zafi, farashin abubuwa na ƙara hauhawa a faɗin duniya, samun labarai da bayanan abubuwan da ke faruwa a kan lokaci ya zama kamar dole. Amma sai dai bai kamata ya aske aljihu ba. A nan ne manhajar Cash Pay ta zo da wani irin sauƙi mai ban mamaki.
Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi marahusa. Sannan ba wannan kaɗai ba, sanya katin kira wato airtime a manhajar Cash Pay kyauta ne, ko kwabo ba za a caje ka ba. Ku yi maza ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja yanzu. Sannan za ku iya amfani da referral code na Adam98 domin fara cin moriyar nan take. Masu sauraro, bari mu fara da batun Trump. Masu sauraro, Donald Trump ya fitar da wata gagarumar sanarwa inda ya zana wani jan layi ga ƙasar Iran. Ku dawo kan teburin tattaunawa ko kuma Amurka ta farfasa gadojinku, babu abin da za bari yayi saura a cikin ƙasar ku. Masu sauraro, wannan labarin ya fara ne sa'o'i kaɗan da suka gabata. Cikin wani yanayi na bazata, wasu sabbin hare-haren dakarun Amurka suka yi lugudan wuta a tashar jiragen ruwa na Bushehr da ke kudancin Iran, wurin da nan ne kaɗai cibiyar nukiliyar fararen hula ta ƙasar take. Kamfanin dillancin labaran gwamnatin Iran wato IRNA ya rawaito cewa an kai hare-hare har guda uku daban-daban a cikin birnin. Sannan gwamnan Bushehr ya tabbatar da aukuwar harin, inda ya bayyana cewa waɗannan hare-haren sun biyo bayan wani ƙazamin ruwan bama-bamai na Amurka ne kwana ɗaya da ya wuce. Amurka da Iran sun ci gaba da musayar wuta wanda ta ɗauki tsawon kwanaki 7, a yau muna cikin na takwas. Sai dai sauraro, a wata hira mai cike da fargaba da gidan talabijin na Fox News ya da Trump, Trump ya jefa babban bom na magana inda ya bayyana cewa mako mai zuwa zai zama mafi muni ga Iran idan har bata yarda an ci gaba da tattaunawar diplomasiya ba. Ya fitar da wata kakkausar magana a bakinsa inda ya ce, "Zan ajiye batun cibiyoyin makamashinsu a gefe, in kuma kai musu hari a duk inda na so. Za mu yi musu duka mai tsanani gobe da daddare, za kuma mu yi musu duka mai tsanani a daren jibi. Sannan a makon gobe kuma abin zai yi musu matuƙar muni, domin a makon gobe ne za mu farfasa tashoshin wuta, a makon gobe ne za mu fasa gadoji, a makon gobe ne za mu ruguza dukkan tashoshin wutar lantarki su. Sannan a makon gobe ne za mu ruguza dukkan gadoji matuƙar ba su dawo kan teburin tattaunawa ba." Masu sauraro, me ke faruwa ne a bayan fage? Trump ya tona asirin cewa masu shiga tsakani na Amurka sun aika da wani gargaɗi na kai tsaye ga takwarorinsu na Iran. Suna masu gargaɗinsu da cewa su dawo kan teburin tattaunawa ko kuma su yi asarar abin da ya rage musu. Sannan a gefe guda, masu sauraro, a halin da ake ciki, Amurka ta sake dawo da ƙawanyar ruwa wato naval blockade a dukkan tashoshin jiragen ruwan Iran. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da rundunar sojojin Amurka ta tsakiya wato CENTCOM ta fitar da wata sanarwa mai tada tsigar jiki cewa dakarunsu sun kaddamar da wani gagarumin hare-hare kan ɗaruruwan cibiyoyin sojojin Iran da ke kusa da mashigin ruwan Hormuz. Wanda a cewar su manufarsu ita ce karya ƙarfin Iran na yin barazana ga jiragen kasuwanci da ma'aikatan fararen hula da ke ratsa wannan muhimmiyar hanya. Amma sai dai tambaya shine, shin Iran ta naɗe hannu ta zuba ido tana kallon su? Iran ta mayar da martani da nata irin lugudan wutar. Rahotanni daga Iran sun nuna cewa ta kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka wato drones kan sansanonin Amurka da ke Jordan, Kuwait, Bahrain. Kuwait ta tabbatar da cewa na'urorinta na kariya sun kakkaɓo wasu jirage marasa matuka na Iran. Bahrain kuma ta kunna jiniyar gargaɗi a duka faɗin ƙasar, inda ta umarci 'yan ƙasar da su gudu zuwa wurare masu aminci cikin gaggawa. Sai da masu sauraro, wani abin mamaki, wannan rikicin ya gaza tsayawa tsakanin Amurka da Iran. Rikicin a yanzu na ƙara faɗaɗa kamar wutar daji, yana yaɗuwa a faɗin ƙasashen yankin Gulf. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta ce makamai masu linzamin Iran sun harbi wasu jiragen dakon manta guda biyu a mashigin ruwan Hormuz, wanda wannan harin ya zama ajalin ɗan Indiya ma'aikaci a ɗaya daga cikin jirgin, sannan ya raunata mutum takwas, ciki har da mutum huɗu wanda a yanzu haka suna cikin mawuyacin hali. Hakan ya sa, masu sauraro, Indiya ta fitar da wani ƙorafi mai zafi na diplomasiya ga Iran, inda ce an gano gawar wani ma'aikacin jirgin ruwa ɗan Indiya da ya ɓace bayan harin da aka kai wa jirgin ruwa kasuwanci na GFS Galaxy a gaɓar tekun Oman. Sannan ta gayyaci jakadan Indiya a New Delhi domin nuna tsananin fushinta game da wannan harin. Sai dai amma babu wata shakka dakarun juyin juya halin musulunci na Iran suka fito fili suka ɗauki alhakin waɗannan hare-haren. Suna masu ikirarin cewa jiragen sun yi watsi da gargaɗin da aka musu ne, suka kashe na'urorinsu na gano hanya, sannan suka yi ƙoƙarin tsallakawa ta wannan muhimmiyar hanyar ruwan. Sai dai a gefe guda, yayin da hankula ke ci gaba da tashi, Trump ya janye aniyarsa na saka harajin kashi 20 kan kayayyakin da ke ratsawa ta mashigin ruwan Hormuz. Maimakon haka, ya ce dole ne ƙasashen yankin Gulf su zuba makudan kudade a Amurka ta hanyar sabbin yarjejeniyoyin kasuwanci da kuma saka hannun jari. Ko da yake bai bayyana cikakken bayani kan yadda hakan zai faru ba. Sai da a gefe guda, masu faruwa, har yanzu Iran tana ikirarin cewa wannan mashigin ruwa na Hormuz Har yanzu yana ƙarƙashin ikonta ne, kuma babu wani jirgin ruwa da ya wuce ba tare da izininta ba tun bayan fara wannan rikicin. Amma a gefe guda kuma wata fargabar ce ta sake bullowa. A wannan karon ana tunanin Iran za ta karkata alakarta ta kara da mashigin ruwa na Bab al-Mandab, wato muhimmiyar hanyar da ta haɗa Bahar Maliya da kuma tekun Aden. Wani masu sauraro, a kowace shekara dubban jiragen kasuwanci, kwantenoni da na ɗaukar mai ne ke wucewa ta wannan hanyar. Ita ce babbar hanyar fitar da man Saudiya da kuma kasuwanci tsakanin Turai da Asiya. Idan dukkanin mashigin ruwan Hormuz da kuma Bab al-Mandab suka fuskanci tangarɗa a lokaci guda, tattalin arzikin duniya zai shiga wani mawuyacin halin kakanikayi. Sai dai masu sauraro, yayin da hare-hare tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba, Tehran na aikewa da wani sako na cewa tana da wasu makamai a aljihu wanda za ta iya tsawwala asarar rikicin da su, wato ƙungiyar Husi. Wanda wannan ƙungiya sun daɗe suna samun tallafin siyasa da na soja daga Iran, kuma sun riga sun nuna irin ƙarfin da suke da shi na wajen hana jiragen ruwan kasuwanci zirga-zirga a Bahar Maliya. Wanda yanzu haka wani babban jami'in Husi ya fitar da wani gargaɗi mai tsananin gaske, inda ya ce dakarun Yaman a shirye suke su kulle mashigin Bab al-Mandab idan Saudiya ta ci gaba da aikin soja a Yaman. Ga abin da ya ce: idan halin da ake ciki ya daɗa lalacewa, za a rufe mashigin Bab al-Mandab da kuma mashigin ruwan Hormuz. Wannan zai zama wani haɗin gwiwar aiki ne guda ɗaya. Farashin mai zai iya harbawa duk ganga sama da dala 200. Da masu sauraro, wannan ya zama wani babban ƙalubalen gaske ga dabarun Saudiya. Domin lokacin da mashigin ruwan Hormuz ya shiga cikin barazana, Saudiya ta koma amfani da Bahar Maliya a matsayin madadinsa, inda take kwashe ɗanyen manta daga gabashin ƙasar zuwa tashar jiragen ruwa ta Yambo a Bahar Maliya domin kaucewa Hormuz. Wanda yanzu ya zama idan har Husi suka yi wannan hanyar zagon ƙasa, hanyar Saudiya ta musamman idan ta shiga matsala za ta toshe. Ƙasar za ta tsinci kanta a wani yanayi na dukkan hanyoyin fitar da manta za su shiga cikin haɗarin gaske. Masana a yammacin Asiya na gargaɗin cewa Iran tana ƙoƙarin faɗaɗa fagen dagar ne kawai. Maimakon ta tsaya a iyakokin ƙasar ta ko a tekun Fasha, Tehran tana son ta nuna wa duniya cewa za ta iya shaƙe maƙogwaron tsarin makamashin duniya baki ɗaya. Sakon Iran a bayyane yake: duk wani matsin lamba kan Tehran za a maida shi da wani matsanancin matsin lamba kan tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Kuma a yanzu idan har aka jawo wata babbar mashigin ruwa ta biyu ta duniya a cikin wannan rikicin, to fa ba wai kawai za a ƙididdige asarar yaƙin a fagen daga bane kawai, za a ji raɗaɗinsa a dukkanin kasuwannin makamashin duniya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Mani wuro audio sadu zuja pro bazana ngodiya awo fitina rosuron da yana Boko Haram so leza kara Mongunedin kajim duro foda futsa biya kam kulo sinatana so bare rosuliya bare ronguja kajim digin jan zingzing su kurunin waja kam mewu video findi fiyak zalla gozana Saudi no am di bare waza kolza nabka da wono am kulo sanatana dono yo annan kadur awada ayara yole udu kuma we yerwan kawar ngazo dondi kolata karangindo ni lewa fandi kello bole ko yo ay gulngin aw gwamnati nabkata gwamnati awada surin am kuraye sorin.
Wato jama'a, wannan wasu abubuwa ne da suke faruwa a yankin Maiduguri, musamman yankin Monguno da Cross da kuma Kukawa, wanda bayan yarjewa da kuma samun dama da 'yan Boko Haram suka basu na ƙoƙarin su ba da kuɗi su je su yi noma, to yanzu fa ɗaruruwan wa'annan mutanen ƙauyukan baka isa ka ɗauki fartanya ka je ka sare ka fara gyaran gonanka ba. Wannan barbaran yana faɗan cewa a yanzu da ka je ka ɗauki fartanya ka je ka sare ka fara gyaran gonanka, to daga wannan ƙurar ta ƙasa ta shiga hancinka, to za ka faɗi matacce ne. A yanzu haka maganar da ake, an kasa zuwa a je a ɗauko gawawakin manoma wanda suka mutu a daji. Wannan abubuwan dai sun faru ne kuma sun sa mutane doubting, inda wasu mutane suke ganin cewa kamar su 'yan ta'addan ne suke fesa hoda a wannan dajikan gabaki ɗaya, yanda manoma ba za su taɓa zuwa su yi noma ba. Inda su kuma wasu suke ganin cewa kamar jirgin sama ne, Turawa ne suka zo ta sama suka dinga fesa hoda da daddare, wanda jirgi zai ta yawo a wannan yankin yana ta fesa hoda da daddare, wanda shine ta kai ta kawo yanzu gashi an bari a yi noma din, amma daga zaran ka ɗauki fartanya ka sari ƙasa ɗaya, ka sari ƙasa biyu, kawai zai haƙe ka, Kawai sai dai a ga bakinka yana kumfa, ka faɗi ka mutu. Ga baki ɗaya dajin Monguno yanzu abin da ake fama da shi kenan. Haka yankin Cross, haka kuma yankin Kukawa, duk da akwai guraren da su kansu 'yan ta'addan sun hana ma a yi noma a gurin. Yanzu haka magana nake gaya muku, akwai ɗaruruwan, akwai mutane da dama wanda su kansu 'yan ta'addan suke cewa a je a ɗauke su, sun yi wari, warin su ma ya damu al'umma, an kasa zuwa a ɗauke su. Yanzu haka kuma wasu idan an ɗauko su ma babu likkafanin da za a yi musu jana'iza a binne su a Cross, a Monguno kenan, babu wannan. Asibiti sun cika. Yanzu ta kai ta kawo ma ana ganin ka ɗauki fartanya ka nufi jeji, za a je a kama ka a dawo da kai, saboda wuyarta ka sare ƙasa, kana sare ƙasa za ka faɗi ka mutu ne. Wannan abin a yanzu haka abin da yake faruwa a cikin Monguno kenan. Amma cikin ikon Allah babu wata tasha guda ɗaya ko kuma wani ɗan midiya guda ɗaya ɗan Maiduguri ko kuma wasu da suka fito suka faɗi irin bala'in da masifar da manoma suke cikinta a yanzu haka. Yanzu manoman da suka ɗan rage rayukansu sun dawo gari sun zauna, wasu kuma suna nan rai a hannun Allah ma, wasu ma mutuwa suke yi. Muddin in dai ka je, akwai kuma da yawa ma wanda ana so a je a ɗauko su, abin ya gagara, abin ya zama annoba ga baki ɗaya, kuma annobar sai ta tsaya iya wa'annan manoman. Muddin in dai zaka sare ƙasa ko ka sare ka gyara gona, to wannan ƙurar tana tasowa za ta kashe ka ka mutu. Yanzu haka ba a san iya adadin wanda aka kasa zuwa aka je a ɗauko su ba. A je a ɗauko su ma abin ya gagara. Kuma majiya guda biyu ne daman, wasu sun ce su wa'annan 'yan ta'addan ne, wasu kuma sun ce Turawa ne suka zo ga baki ɗaya suka fesawa jejikan nan hoda, jejikan nan hoda ga baki ɗaya, ba dama ka je ka yi noma a nan gurin. Wasu kuma suna ganin kwalara ne, amma ba a maida abin kwalara ba, tunda wa'anda ba suna cikin gari ko kuma kai da ka je jeji, muddin idan ba tonan rami kai ba ko kuma gyaran gona ko kuma ƙura ta shafe ka, to ba za ka haɗu da wannan poison ɗin ba. Amma muddin za ka ɗauki fartanya ko kwasa ka ce za ka gyara gonarka ko kuma ka yi noma, to ƙuran nan tana bule ka, za ka faɗi matacce ne ka mutu. Wanda dai an fi zargin cewa kamar wasu ne suka so su hana yankin noma, tun da an yi mutane su bar gurin, abin ya gagara. Kuma su kansu 'yan ta'addan ana ba su diyya, wato ta kuɗi, wajen yadda za su baka jeji kai noma, kuma ana buƙatar gurin. To yanzu noman ma ya riga ya gagara, kuma sannan an ba da ba dama ka je ka yi noma, sannan kuma ga baki ɗaya ƙasar gurin ta zama guba, ta zama guba, kawai mutuwa ake yi. Saboda haka muna kira da gwamnatin Maiduguri ta je ta duba wani al'amuran, kuma muna kira ga 'yan midiya na Maiduguri, ya kamata ku ji tsoron Allah, kar siyasa ko kuma tsoro rufe muku ido. Wannan mutanen da ake kashe da suke mutuwa fa ba fa wani yare ba ne, mafi jauratun su Bare-bari sun fi yawa a ciki. Babu Hausa, babu Fulani, ba za a ce babu Gwaza, babu Mandara, babu Babur a ciki. Wanda suka fi yawa dai kun san Monguno ga baki ɗaya garin Bare-bari ne. To yanzu haka da yawa suna nan suna faɗuwa suna mutuwa, wasu ma suna cikin jeji sun riɓe, wari suke. Su 'yan ta'addan ne ma suke cewa a zo a ɗauki gawakin, abin yana damun su saboda irin wannan poison ɗin da aka sa a jejin nan. Allah sa.
Sayyid bin Hamad ya fito ya yi wata magana mai matuƙar mahimmanci wacce ya kamata a ce mu yi magana a kanta. Akwai wanda ba su san wannan bawan Allah ba, shine foreign minister na ƙasar Oman. Ma'ana Sayyid bin Hamad ya fito ya yi magana akan cewa kamar yadda suka ɗauka shekara 45 da suka wuce, yadda suka sa a kwakwalinsu cewa ƙasar Iran ita ce matsalar Middle East baki ɗaya. Amma kana ganin cewa su suka sa wa kansu wannan abun ko kuma saka musu akai? Wani abun saka musu ƙasar Amurka da Isra'ila su suka saka musu wannan abun. Ko in ce karfa karfan wacce ta sa musu wannan abun da ƙarfi a zuciyarsu shine ƙasar Amurka. Akwai abin da mutanen mu ba sani ba, idan ka cire ƙasar Iran, in ka cire Iran, kaf Middle East babu inda Amurka bata da military base. Daga inda take da guda biyu sai guda ɗaya, guda biyu, guda ɗaya. Ka san cewa duk Middle East ɗin nan duka sojojin nan, sojojin da suke ƙasan nan, 'yan ƙasan su suke, gwamnatin ƙasar ita take biyan kuɗin wannan sojojin, ita take biyan kuɗin gyaran makaman ƙasan, ita take biyan kuɗin ƙara gina wannan military base ɗin, ita take biyan kuɗin gyaran duk wani abu da ya shafi Middle East ɗin nan. Sannan kuma duk shekara tana cire kuɗi ta ba gwamnatin Amurka, domin da sunan cewa gwamnatin Amurka tana ba ƙasashen tsaro duk shekara, kowace ƙasa, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Dubai, Kuwait, Bahrain, dukansu duka, har waɗanda ban lissafo ba, idan ka cire ƙasar Iran. To ta yaya kake ganin wanda yake samun wannan abun sai ya fahimci ga wata ƙasa ita kuma tsarinta bai yadda da wannan zaluncin ba, sai zama ya samu tarin tumakan da su sun yadda da wannan tsarin, amma fa waccan ƙasar guda ɗaya idan ta fahimtar da su gaskiya za su daina samun kuɗin da suke samu idan har suka fahimtar da 'yan uwansu. Sai Amurka ta ce ai na san ya zan yi. Sai suka yi amfani da Iran, ba yaren su ɗaya ba da sauran ƙasashen.
Ka gane? Daɗin daɗawa ba aƙida su ɗaya ba da sauran ƙasashen. Sai suka yi amfani da wannan abun suka cusawa ƙasashen Larabawa wannan mummunan aƙidan na kallon cewa ƙasar Iran ita ce matsalansu. Sai ga shi yau shi ya fito ya fahimci cewa ƙasar Iran an sa musu wannan abun ne a zuciyarsu, su ƙasashen Larabawa, na su tsani ƙasar Iran, ba wai gaskiyan bane ba. Wanda idan ka zauna ka kalla, za ka fahimci cewa wannan maganan gaskiya ne. An sa musu ne domin kawai su tsani ƙasar Iran. Ai ita ce da zimma, ita ce take da niyya, ita ce ake kallo a matsayin future wacce take tsayuwa a kafanta. Su kuma sauran shagalallu ne, wanda su idan dai ga kuɗi ga mulki, to ba buƙatan sai sun nemi komai, su ci su sha su kwanta kawai. Sai aka samu wata ƙasa, ita kuma tana da ƙere-ƙere, suna da mutane masu ilimi, suna amfani da iliminsu. Sai ƙasar Amurka ta kalli cewa wannan fa ƙasan idan fa muka barta ta wayarwa da waɗannan kai, to ita ce za ta mamaye yankin gabaki ɗaya da zumman cewa ta ma'ana mamayewa kala-kala ne. Akwai mamayewan da za ka yi ka sa wa kowa kishi, akwai kuma mamayewan da za ka yi ka zalunci mutane. Mamayar da ƙasar Iran za ta yi shine za ta sa musu kishin kowa ya tashi tsaye ya gina ƙarfin ƙasarsa da tsaron ƙasarsa. Inda yake da bambanci da mamayar da ƙasar Amurka take yi na zalunci, ta je ta kafa military base a ƙasar nan ta ringa karɓan kuɗaɗe. Duk shekara sai ƙasashen nan sun siya wa ƙasar Amurka the most expensive jet jet jirage, mahaukatan jirage, bayan kuɗin da suke biya, bayan salary ɗin da suke wa sojojin ƙasar, bayan gyaran me ba. In ka ga jiya jami'an tsaro na ƙasar Amurka ba sun je wannan Saudi Arabia ba, me suka je yi? Kuɗi ne kawai, magana ce ta bara, sun je neman kuɗi ne ma ƙasashen. Abin da ya kai su kenan. Ai za mu ba ku tsaro, za mu yi kaza. Ba Trump da bakin ya faɗa ya ce kuɗin tsaron da suke ba ƙasashen Larabawan nan na wannan shekaran ai ba a biya ba? Ba ya fito ya ce duk sai sun biya ba, saboda ya ga har yanzu ba a biya ba, saboda ya ga alamun ba sa da niyan biya, saboda su sun fara fahimtar cewa ba su yake karewa ba, ƙasar Isra'ila yake karewa. Sannan ana maganan yanda ya saka musu abin nan ɗin cewa Iran za ta mamaye ƙasashen, za ta kafa Shi'a a ko'ina, za ta yi kaza a ko'ina. Shin yanzu da waɗanda za su yi mamaya da zalunci kamar yadda Isra'ila take ta kashe mutane ta mamaye gurin, da waɗanda suke zuwa suna yaɗa aƙida, aƙidan da suke yaɗawa ta dole ce, cewa suka yi dole sai ka karɓa. In dai za ka da amfani da hankalinka, sai abin da ka yadda da shi ka ji za ka bi sannan ka bi. Su kuma wayannan zuwa za su yi su kashe ku su zauna a gurinku. To suka zo suka lalata wa Larabawan lissafi, inda shi yanzu wannan kana ji ya fito ya faɗi abinda aka saka musu gabaki ɗayansu, kuma babu wanda ya isa ya fito ya ƙaryata maganan da ya faɗa, saboda duk sun san gaskiya ne. Ka gane? So wannan abubuwan da kuke gani an riga tsararren abu ne, an riga dama an tsara shi da niyan cewa ai idan har muka bar Iran ta wayarwa da sauran 'yan uwanta kai, to tabbas za a kwashe duk wani military base ɗin da yake namu, za mu koma da su, sojojinmu za su dawo ƙasanmu, ba za mu iya ci gaba da biyan su albashi ba. Wallahi kuɗaɗen da Larabawan nan suke biya, kuɗin da Amurka take samu a shekara, kaso 50 daga ciki tana samu ne fa daga Middle East kaɗai, yankin Larabawa kaɗai. Duk kuɗaɗen da Amurka take samu, kaso 50 daga can take samo shi. Ta yaya kake tunanin cewa duk wani sharri ba za su ƙulla shi ba domin ganin cewa sun ci gaba da karɓan wannan kuɗin? Ka gane? So abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya wanda thank God Larabawa nan wasu sun fara ganewa, kamar Oman, duk da ita ma ka kalle ta a rabe-rabe take, amma sun fara fahimtar menene gaskiya kaɗan kaɗan, suna fahimtar me yake faruwa. Wanda idan Larabawa nan suna yin wani abu a wani lokacin, sai ka rasa tunanin shin da me suke tunani, anya da ƙwaƙwalwa suke tunani? Ga waɗanda suna da tsari na cewa za su mamaye ku, ga waɗanda ko a paper ba su taɓa rubuta cewa suna da niyyar mamaye ku ba, amma kuma kuka bi kuke ma Kuke biyan kuɗi ga waɗanda suke da tsari na mamaye ku nan gaba, wanda kun san cewa ƙasar da kuke bi ba ta da wani buri sai na burin ƙasar nan da take so ta mamaye ku. Ba ta da wani abin cikawa sai abin da ƙasar nan wacce take so ta mamaye ku suke. In ka kalli ƙasashen da ma Iran take da su, ba ƙasashe ne wanda suke da tsari na mamaya ba. Ka kalli Russia, ba ta da tsari ko a tarihi. Ka kalli China, ƙasa asalin ƙasa ya zaman lafiya kenan. Ka kalli North Korea. Duk ƙasashe ne wanda ba su da tsari, ba su da plan na mamayen ƙasa, na karɓe kaza, na ba su da wannan tsarin, baya daga cikin tsarinsu. But in ka zo Amurka fa, kalli Ingila, kalli America ɗin, ka kalli Germany ɗin, ka kalle su. Gaskiya fa ga ta fa a fili fa, ba fa sai an gaya ma ba, ba fa sai an zauna an ta wahalar da kai ba. Da kwakwalwanka ka yi tunani, za ka ga gaskiya ga ta nan. But muna ƙin amfani da ita ne saboda son zuciyarmu da kuma rashin suwa ne ba aƙidar mu ɗaya da su ba. Akwai wani abu da ya faru jiya a tare da ni, abokina ne. So wani shi ma mutumi kamar mai gidana yake, ka gane? To wayan abokina za ka sami waƙoƙi ne na Shi'a, akwai waƙoƙin Shi'a, akwai su Wizkid, akwai su Davido, kowa akwai, amma yana son waƙoƙin Shi'a sosai. Wannan mai gidan nawa da nake faɗa muku yana ansan wayansa, matsayin mai gidana yake, na san zai iya ganin bidiyon nan. Yana ansan wayansa, ga waƙan Wizkid, ga na Dija, ga na Burna Boy, ga na Rihanna. Wallahi duk waɗannan na lissafa muku akwai, har su Nicki Minaj. Amma waƙoƙin da ya je ya goge a wayansa su ne na 'yan Shi'a. Yanzu so yake ya nuna cewa shin waƙoƙin waɗannan su Nicki Minaj da suke sake jiki sun fi waɗannan waƙoƙin Shi'a da suke kiran Allah da manzansa, ko kuma suna faɗan rashin adalcin da ake musu, wa'yancan kuma bayan batsa ba abin da suke a waƙoƙinsu. Abin ya matuƙar bani mamaki, na ce an mana illa ba ƙarama ba, wala an mugun mana illa. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu gane gaskiya, amma wallahi muna da jan aiki a gabanmu, especially Arewa. Arewa. Allah ya taimake mu kawai zan ce. Allah ya sa mu.
To ban san ranar da ƙasar Saudiya za ta yi hankali ba. Wato ƙasar Saudiya fa tun tana yin abubuwanta a ɓoye har ta zo ta fito da su fili, har kowa da kowa a musulunce mun gane cewa munafuka ce ta inna naha. Yanzu duk wannan abubuwan da take yi, banda wayo, mu da muke nan Afirka, muke Najeriya, mun gane cewa ƙasar Amerika ta mai da ƙasar Saudiya yadda ka ga tinkiya da igiya. Kawai ta ɗaura mata igiya a wuya, duk inda ta tura ta tafiya take. Yanzu a rasa ma me za a saka miki da shi, an sa ki kin kai hari Yemen da haɗin bakin gwamnatin Yemen. Amma kuma yanzu an rasa da me za a saka miki, shine za a siyar miki makamai na naira dala biliyan 2. Kuma wannan makaman kina ga za su iya kare ki duk ranar da Saudiya ta ce, Amerika ta ce ta fita daga Middle East? Wallahi duk ranar da Amerika ta fita daga Middle East, kun ga Saudiya, kun ga Qatar, kun ga Bahrain, kun ga Kuwait, ka ga Jordan, na rantse da Allah dole sai sun sunkuyar da kansu. Ɗaga kai sai ya gagare su. Domin duk wani siga da hanya ta munafurci ba wadda ba a kama su da ita ba. Yanzu a mutanen Yemen, duk da a wani bidiyo na yi, na ce wai 'yan ta'addan Yemen, mutane sun je comment sai zagi na suke yi sai waye, to Allah ya ba ku haƙuri. A yawanci haka abubuwan suke tafiya. Yanzu kamar 'yan Biafra, cewa muke 'yan ta'addan Biafra, kuma su ma ba 'yan ta'adda ba ne. Rajin kare haƙƙinsu suke ko kuma suna neman su karɓi yanki ko a raba ƙasa. To, na ji na yi kuskure na ce 'yan ta'adda. Masu rajin kare haƙƙi. Yemen fa har yanzu ba wai sun haƙura ba ne. Bayan harin da suka kai airport, yanzu suna nan sake zama suke yi fa tukunna. Ta yaya za su ɓullo wa Saudiya?
Su kuma abin da zai baka mamaki, ba fasu da wani abu da za su rasa in aka yi wannan faɗa. Makamai ne suna da shi, ba su da wani gurin more rayuwa da gurin sana'a da waye da zaka ce zaka hari gurin ransu ya ɓaci. A'a, in za a yi wannan faɗan, 100% kaso 95 ƙasar Saudiya ce za ta sha wahala. Ƙasar Saudiya ne take da manya-manyan gine-gine, tana gina manya-manyan masana'antu, manya-manyan gurin shakatawa. Ita za a ragargaza, ita za ta zo ƙarshe asarar ta dama. To Allah sa mu dace.
To jama'a, da dumi abubuwa da dama sun faru, inda jami'an sojoji, jami'an tsaro na ƙasar Isra'ila sun hana jiragen Amurka sauka a cikin birnin Tel Aviv. Sun hana jiragen Amurka, ma'ana sojojin Amurka, sauka a cikin ƙasar Isra'ila. Ba ma wannan ba, abin da Donald Trump ya yi musu daga ƙarshe. Kafin nan bari in muku bayani. Ƙasar Isra'ila, jiragen Amurka za su sauka a cikin birnin Tel Aviv, inda sojojin ƙasar Tel Aviv, ma'ana ƙasar Isra'ila, suka hana sojojin ƙasar Amurka sauka a cikin birnin Tel Aviv, inda aka hana sojojin sauka, aka ce ba za su yadda su sauka ba, ba za a bar su su sauka ba, sai dai su canza ko su koma inda suka fito. Wannan abin ya jawo cece kuce sosai a kafafen sada zumunta, inda mutane da yawa sun yi bayani akan wannan abun. Me yake shirin faruwa? Shin wani saɓani ne yake so ya ƙara faruwa tsakanin Amurka da Isra'ila, ko kuma wani tugu ne suke ƙoƙarin shiryawa? Wannan abun a fili yake, maganan gaskiya kenan. Sauke sojoji ko kuma ajiye sojojin da ƙasar Amurka ta yi a Saudiya da Dubai da Qatar yana daga cikin abin da ya sa ƙasar Iran ta kai musu muggan hare-hare. To ta fito fili yanzu Isra'ila tana tsoron a sauke sojojin Amurka a cikin Tel Aviv, za su kai wa Iran hari ne. Idan suka kai ma Iran hari, su kuma sun tabbatar da cewa idan Iran za ta kai hari, to za ta kai a Tel Aviv ne, za ta kai a Isra'ila ne. Dalilin da yasa suka ce tunda ba su suka kai hari ba yanzu ma Iran ba, ba za su bar wasu sojojin wata ƙasar su yi amfani su kai hari a kawo musu hari a ƙasar su ba. Wani abin ya fito fili, ƙasar Isra'ila yanzu tsoron ƙasar Iran take. Suna tsoron ƙasar Iran 100%. Wannan shine maganin gaskiya. To hukuncin da Donald Trump ya ɗauka shine abun ban mamaki. Donald Trump ya bayawa Netanyahu umarnin janye sojojinsa a Lebanon. Ya ce duk wani soja da ya san da Isra'ila ta san ta turo, ta gaggauta kwashe su, baya bukatan ya ga wani soja a Lebanon, baya bukatar ya ga wani sojan a Lebanon. Su kwashe sojojinsu da suke ƙoƙarin yin kutse domin haɗin kai da gwamnatin Isra'ila, gwamnatin Lebanon. Kun gane? Suna ƙoƙarin cewa a yi kutse domin a kai wa jami'a wannan dakarun mai nasara hari a nan Lebanon, inda shi Donald Trump ya ce a janye wannan ƙudurin da ake yi. Mutane dai sun ce wannan munafunci ne kawai na Donald Trump, ba wai yana faɗa da gaskiya bane ba. Amma kuma an fi ɗaukan abin akan abin da suka mishi a Isra'ila, aka hana sojojinsa su sauka. Dalilin da yasa shi ma ya fito ya ce sojojin Lebanon, sojojin Isra'ila suke ƙoƙarin shiga Lebanon, su gaggauta kwashe kayansu su koma inda suka fito. Wato ka hana ni, ni ma zan hana ka. Wannan maganan gaskiya, ra'ayin Amurka da Isra'ila yanzu akwai kowa yanzu mafitarsa yake nema. Sannan Iran yanzu an tabbatar da ba wata ƙasa da ba za ta iya kai mata hari ba. Dalilin da yasa Isra'ila in bata faɗa faɗan ba, to ba za ta so a kai mata hari ba, saboda Iran ta fito fili ta faɗa, ta ce duk wata ƙasa da aka yi amfani da military bases nasu, ko kuma sojojin ƙasar, ko kuma sojojin Amurka suka sauka ƙasar aka kawo mata hari, to ƙasar nan ta shirya karɓan goron gayyatan yaƙi. To Isra'ila ta fara tsoron ƙasar Iran ne, ko kuma me yake faruwa? Donald Trump da ya ce sojojin Isra'ila su kwashe kayansu su koma inda suka fito, shin yana tsoron ci gaba da faɗa da ƙasar Iran ne, ko kuma yana tsoron faɗa da faɗan ne kar abin ya masa yawa? Wannan shine maganan gaskiya. Za mu ci gaba da bibiya domin kawo muku asalin sahihan labarai. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mai gaskiya, ya ƙara dafawa mai gaskiya. Allah ya sa mu dace.
La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, ku duba irin kadarorin biliyoyin nerorin da aka kwata daga hannun wannan katon azzalumin barawon. Jama'a, kun tuna lokacin da muka fito kanmu da kwakwatan, muka haɗa kuɗaɗe, muka yi asarar rayuka da jinanan mu da lafiyar mu da dukiyoyin mu akan mu tabbatar da Janar Buhari, muka aminta da shi, shi kuma bayan ya hau mulkin ya aminta da waɗannan tsinannin azzaluman barayin. Daga baya su wannan tsinannin azzaluman barayin, maimakon su haɗa kai da Janar Muhammadu Buhari su gyara Najeriya, ƙarshe su ne suka ci amanar Buhari bayan shi kuma ya ci amanar mu. Wallahi da a ce lokacin da Buhari ya ba su damammaki sun haɗa ƙarfi da ƙarfe an yi abin da ya dace, wallahi da ba ma cikin irin mummunan halin da muke ciki. Jama'a, waɗannan ba abubuwan tausayi bane. Jama'a, waɗannan mutanen idan muka tausaya musu, sauran azzaluman mu na yanzu, tsinannun mu na yanzu, wallahi za su ji cewa ashe mu wawaye ne. Jama'a, ya kamata shi talaka fa ya waye. Dukkan wanda ya zalunce shi, dan wani mugun ya zo zalunce shi.
Kar mu goyi bayan azzalumai guda biyu, dukkaninsu mugaye ne, azzalumai ne, kuma barayi ne. Allah ya ƙara tona masa asiri. Ya Allah, da su da dukkan wanda ya munafurci 'yan Najeriya, wanda ya ci amana 'yan Najeriya, ya yi musu sata, ya ki amfani da damar saurin kawo ci gaba da gyara a lokacin Buhari, Allah ka tona masa asiri. Inda muke ciki, dukkan wani cabinet na shugaban kasa da dukkan wanda ke ɗaure gindin a cigaba da gallazawa talakawa, rashin tsaron da ke a Najeriya, ya Allah ka tona masa asiri, ka hana su jin daɗin dukkan dukiyar da suka sata. Amin.
'Yan Hisba sun tashi kaina nima a halin yanzu. Rahoto kawai muka tsinta a safiyar yau ɗin nan fa na cewar fa an hana harkar downloading a jihar Kano gabaki ɗayanta. Wannan rahoto kai tsaye ya fito ne daga shafin DW Hausa kamar yadda kuke gani. To amma mai rahoton ya ce kai tsaye? Bari ku jin gaya muku. Hisba a jihar Kano ta haramta sana'ar tura fina-finai ta download a duk faɗin jihar Kano. Da inda mataimakin kwamandan Hisba a jihar Kano mai suna Dr. Mujahid Aminuddin ya sanar da cewa hukuma ta ɗauki wannan mataki ne saboda ta gano yadda wasu ke amfani da wannan sana'ar suke taimakawa wajen yada fayafayen bidiyon batsa. Me kuka ji na ce? Batsa. Wanda kai tsaye wannan al'amari yake lahani ga tarbiyyar matasa. Ana hukunci dai ko kuma cikin wannan doka ta hau dukkanin kan wani wanda yake ture-turen harkar fim a faɗin jihar Kano. Bangaren 'yan downloading center kenan, wanda za ku je gurin masu caji ne ku ga ana tura fina-finai haka ko makamancin haka. To wasu sun ja wasu, domin ba a taruwa a zama guda ɗaya 100%. Dole sai an samu kaso 60 sun ja can sun bi hanyar ba daidai ba, 40 sun bi daidai, ko kuma 30 sun bi daidai, 70 sun bi rashin daidai, ko kuma a samu ma 60 ne suka bi daidai, 40 ne suke kan ba daidai ba, ko kuma ma 30. A ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Ku kuma ɓangaren 'yan downloading center, da fatan wannan saƙon ya iso gare ku. Sannan a ƙarshe, bayan wannan hukunci da hukumar Hisba ta zarta a jihar Kano, me za ku ce tattare da wannan al'amarin kuma? Allah ya samu dace. Sannan Allah da ƙaro mana shugabanni na gari, ba don komai ba domin su ci gaba da bibiyar rayuwarmu don ganin abin da zai iya cutar da mu kuma su kawo mana gyara.